Suka da dama. Malam daga cikin shiryar da yake ainihin saka mana shine bai kamata mu rinka ainihin jin irin jita-jita ba, ko mu rinka ɗorarwa ba tare da mun zo mun nemi ainihin source na wannan magana ba. A wurare da dama malam yakan ce idan mun ji wani abu da ya shafe shi, ya kamata mu zo mu same shi ne kai tsaye, mu tambaye shin abin haka yake. A gaskiyar magana malam, a Kaduna akwai rumour da yake ta yawo ko ta ko'ina dangane da wayannan developmental projects da malam yake. Ana yawan cewa yawa a wurare da dama a jihar Kaduna ana ta irin jita-jita dangane da wannan ayyuka na alkhairi da malam yake yi, na cewa malam da kanshi ya ce ‘ya'yan shi ba su da gado dangane da wannan ayyuka na alkhairi da yake yi. So a gaskiyar magana mu rumour ne muke ji, ba mu taɓa ji daga bakin malam ba. So in line with ainihin shiryar da malam yake yawan koyar da mu ta sanadiyar sauraron shi yasa na sha kamata in ji daga bakin malam.
Gaskiya ne, waɗannan gine-gine ba nawa ba ne, na Darul Hadisi Salafiya ne. Darul Hadisi Salafiya kuma ni ma ɗalibi ne a cikinta. Kenan ita Darul Hadisi ita ta mallaki kanta, ba a san wanda ya mallake ta. So ita sai dai ta mallaka, amma ba a mallakata. So kaga tunda ba wanda ya mallake ta har da ni kaina, to kenan yanzu waye zai gada cikin 'ya'yana? Ba tawa ba ce. Amma makaranta ce ni ma nake cikinta kuma na ga ya dace in taimaka mata, to don me za ta zama tawa balle wani nawa ya gada? Amma ina da kamfani Safwa Technologies, shine wannan nake faɗi ko a nan na faɗa, na ce wannan kamfani shine nawa. Yanzu gashi can ina ginawa da kamfani da gida, shine wannan ɗalibi na ko gadi ba zai samu a wurin. Wannan shine da ni da 'ya'yana, amma wannan makaranta ba tawa ba ce. Me yiwa abin ya ɗaure maka kai? Ba mamaki, saboda galibi ba a rayu a ƙarƙashin karantarwa ta malaman salaf ba. Amma malaman salaf tuntuni suke gina wa da'awoyinsu irin haka. Amma galibi mu a Najeriya mutum yana gina wa kanshi ne da 'ya'yan shi. To amma ita wannan makaranta ba ta Albani ba ce, ko da ka ji an ce Albani Science Academy, ba mallaka ba ce, ba a ce Albani Science ba, Albani. It is only named after Albani, kamar yadda Ahmadu Bello University ba mallakar Ahmadu Bello ba ce, an sa suna ne. Kamar Aminu Kano Teaching Hospital, kamar Murtala Muhammad Airport, sunaye ne ko? Haka Albani Science Academy ba ta Albani ba ce. Abin da yake faruwa, malaman farko daga cikin malaman salaf sukan ainihin zauna in suka fara da'awa, sai su gina makaranta ko masallaci, sai su cika ta da kayan aiki, sai su bar ainihin ɗalibansu, sai a ci gaba da yaɗa da'awar. Amma in ta zama ta malamin ce kuma yana da gado, to idan ya rasu kuma 'ya'yan shi 'yan gayu ne fa, ba 'yan Arabiya ba, sai su ɗaga ta su siya, shikenan da'awar ta mutu. To amma ita da'awar ita ce ta mallaki gurin. Saboda haka idan ɗan gidan malamin yana bin irin da'awar, ya shiga ciki a matsayin ɗalibi, ba a matsayin ɗa ba, don ba ta uban shi bace. A ƙarƙashin haka muka ga babban malamin duniya, Malam Nasiruddin Al-Albani, ya ɗauki miliyoyin daloli, miliyoyin daloli ya bai wa ɗaliban shi su Mashhur da su Salim, yana dab da zai rasu da shekara 5. Ya ce alhamdulillah, ya ce Allah ya azurta ni da arzikin da yake, ya ce ba na buƙatar duk duniya wani ya bani sadakar ko kwabo. Ya ce na ga kuna da sha'awar irin gine-gine na zamani da ake cewa markaz Islami, suka ce ƙwarai. Ya ce ku je ku kawo bil, duk abin da kuke so ku zo ku kawo, za a ba ku ku gina. Shi ne ya ɗauki kuɗi ya ba su suka gina Albani Center, tana nan a Jordan a yanzu. A yanzu Mashhur ne yake shugabancinta, a shekarun baya Salim ne yake shugabancinta, ba da jima wannan ba kuma ainihin Ali Hassan zai koma yana shugabancinta. To wannan kaga inda kayan gado ce, lokacin da Nasiruddin Al-Albani ya rasu, wasu 'ya'yan shi suna Jordan, wasu suna Jidda. Dukiyar da ya bari sai aka raba, da sai a raba da waccan makarantar. Gama da yake ba kayan gado ba ce. Saboda haka ita wannan makarantar gaskiya ba rumour ba ne malam, duk waɗanda suka faɗi gaskiya ne.
Ni ne nake ginawa, ni kuma da nake ginawa ni kaɗai nake ginawa, amma ba tawa ba ce, ba kuma gado na ba ce, ba kuma ni da wani haƙƙi a ciki, tana wakiltar da'awa ta ce. Amma abin da za a gada shine in Allah ya sa na mutu na bar wani abu, kuma na mutu na bar ba ko kwabo, to shikenan sai a gaji addu'a. Wannan gaskiyar lamari, wannan kuma shine daidai da irin da'awar da nake bi ta salafiyanci. Wannan shine insha Allah, Allah ya taimaka. So makaranta ba tawa bace, na faɗi ƙarara, makaranta ba tawa bace, amma ni ma ɗan makarantar ne, ina gina wa makarantar wani abu wanda ni na amfana da wasu amfana.
Wannan waƙafi yadda mai shi ya tsara shi haka ake gudanar da shi. Babu wani zafin kai ko ɗumin ƙirji da zai ɗibe ka ka abin nan. Sayyidina Umar lokacin da ya waƙafin shi yana da ɗa ai Abdullahi ɗan Umar, amma yana da ya Hafsa. Da ya tashi sai ya ce in Allah ya ɗauki ran shi ga yadda yake so Hafsa ita za ta kula da wannan waƙafin. Idan ita kuma Allah ya ɗauki ranta, a dubi cikin 'ya'yanta wane ne fi hankali da natsuwa, shi ne zai kula da wannan. To ni kuma waƙafi na jama'a babu hannun ɗana ko ƙwaya ɗaya, babu hannun iyayena, ba hannun 'yan uwana, duk wani da muka haɗa jini da shi ba shi cikin 'yan kwamitin waƙafi na ma. Daga cikin ɗaliban makarantar ne muka dubi waɗanda muka ga sun dace, kawai muka ɗiba su ne za su zama waɗanda kwamiti na amintattu, waɗanda su ne za su gudanar da makarantar da komai. Don haka a cikin waƙafi na ko shawara ba za a nema daga wani ɗana ko wani dangi na ko wani jika na ba. Kuma wannan ƙa'ida haka take har abada. Idan 'ya'yan Albani sun yi karatu, suna daga cikin waɗanda kwamitin Darul Hadisi ya ga sun dace aka ɗauko su, to ba an ɗauko shi ba ne dan shi ɗan wane ne, a dan shi ɗan Darul Hadisi ne. Idan kuma bai zama ɗan Darul Hadisi ba, ya tafi can a saka shi a kwamitin inda ya zama ɗanta.